Kwalba!
Boss.
Ina son ki fasa ƙirjin 'yar kunama, ki fito min da zuciyanta, saboda wannan ita ma idan ta yaudare ni ko ta yi min ƙarya, ta san abin da zai faru da ita.
An gama, boss.
Don Allah ka yi haƙuri, boss. Wallahi ba zan sake ba.
Bakin alƙalami ya bushe, 'yar kunama. Ki ta yi lahira, ki haɗu da gimbiya, ki ba ta ainihin labari.
Macen sirri ce, baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce, macen sirri ce.
Sannan ku da zuwa, Allah bai. Yawa, Allah bai, sannan ku da zuwa. An gode, Allah bai, Allah bai. Yawa. Gashi nan shi ne wannan. Ranka ya daɗe.
Wani ya dace, wani ya kauce, wani bai samu ba. Nasaba tushe ijiya sartse, wani bai gane ba. Da macen sirri, zancen sirri ko ba ita.
Sunana DCO Mubarak Usman Fudi daga sashen binciken manyan laifuka daga babbar headquarter 'yan sanda ta jiha.
Barka da zuwa, DCO. Sunana Sarkin Samari, kuma ni ne mai wannan gidan.
Idan ba za ka damu ba, da Allah akwai tambayoyin da nake so maka kan wannan mummunan al'amari da ya faru.
Insha Allah ba wata damuwa, kuma zan ba da kowace irin gudunmawa wajen binciken ku.
Masha Allah.
Na sanya zuwa yanzu 'yan sanda sun fara binciken waye wannan kisan, me yasa yi wannan kisan, waye shi, ya kuma za a kama shi. Wannan ya sa ba zan saurin sheƙe ki ba, saboda in na sheƙe ki, 'yan sanda za su zurfafa bincike a kaina. Ni kuma a yanzu babban burina shine in mallaki zoben sarauniya. Ba na buƙatar duk wani abu da zai mini shinge dangane da wannan buƙatar tawa.
Umarninka muke jira, mai gida.
Mai gashi.
Mai gida, sa'a ma.
Daga yau 'yar kunama ta koma ƙarƙashin kulawarka.
An gama, mai gida.
Har sai lokacin da muka zurfafa bincike a kanta.
Baka da matsala, mai gida.
Kai kuma Shibaji, daga yau wannan ta koma ƙarƙashin kulawarka.
Yarinya, kin shiga uku, da alamun ba a sa miki tarbiyya ba kika fito yau.
Har sai ran da ta haɗa mu da sarauniya.
Na ji kuma na amince.
Atika.
Na'am, yallaɓai.
Zan so ki riƙa kirana da masoyi a maimakon yallaɓai.
Masoyina kuma rabin raina.
Yau na so ta zama rana ta musamman, daren da zan baki jagorancin kaina.
Kar ka damu, za mu cika burinmu, mafarkinmu zai zama gaskiya. Sannu ba ta hana zuwa, kuma haƙuri mai tadda rabo.
Haka ne masoyiya, zan so ki kula min da kanki. Zan je in kwanta in shaƙata, ko da ruhina zai samu salama.
A yi bacci lafiya, jan biro maganin daƙiƙin yaro. Zafin rana mai kai toron giwa inuwa. Gangara mai sa tsohuwa sauri, hadari malfar duniya.
Bangon duniya maƙiyanka sun gaza ganin bayanka.
Ina son ki Atika, saboda na ga kasancewa da ke zai bani nishaɗi.
Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce. Wani mai kiwo ya yo kiwon da ba zai saida ba, wani ɗan yaro ya zub da abin da ba zai kwashe ba. Wani ya dace, wani ya kauce, wani bai samu ba. Nasaba tushe ijiya sartse wani bai gane ba. Da macen sirri zancen sirri ko ba ita ce ba. Mai nema ne ɗai ke samu in bai ƙosa ba. Da akwai mafita inda ita dai bata zam inuwa ba. Ko kurwa ce ita kan iko bata ma ɓoye ba. Macen sirri ce baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba.
Wato Gimbiya da aka kashe ‘yan biyu ne, tana da ‘yar uwa Sarauniya. Ita ma Usaina da aka kashe ‘yan biyu ne, tana da ‘yar uwa Hassana.
‘Yan uwa ne kenan?
Ba su da wata alaƙa, kowa iyayen shi daban.
To amma me yasa su kaɗai ne suka kashe?
Sarauniya suka zo nema, da suka ga Gimbiya sai suka ɗauka ita ce.
To amma me yasa suke neman sarauniya?
A yadda aka ji suna faɗa, wato tana da wani zobe da suke neman zoben. Dalilin neman zoben ne kawai yasa suke neman ta.
Menene ne daban a zoben da zai sa har su kisa akan zoben?
Wato mahaifiyar Sarauniya ce ta ce zoben yana da wani tasiri na daban da take yin abubuwa na tasarrufi da wannan zoben matuƙar tana tare da shi.
To amma kai kana ganin ka yarda da wannan labarin mai kama da tatsuniya?
Ban taɓa ganin Sarauniya ba, amma Gimbiya ce take gidana kuma a bakinsu nake jin wannan labari.
To amma da kwai wanda suka raunata ne a cikinsu?
Mustapha ne ya yi ƙoƙarin taɓa su, ya yi ƙoƙarin hana su taɓa Gimbiya. Suka soka mishi wuƙa a ciki, wanda sakamakon haka yanzu haka yana gadon asibiti.
Su nawa ne mutanen?
Wato bana wajen shagalin, amma waɗanda suke wajen sun ce su huɗu ne, maza uku mace ɗaya.
Bayan zoben ba su nemi wani abu ba?
Wato sun nemi su ga Sarauniya, amma ba su ganta ba. Har ma suka yi barazanar za su kashe ‘yan biyuna kuma ba su gansu ba. Akan kawai sai an faɗa musu inda Sarauniya take. Ba a faɗa musu ba, amma sai Fulani ta ce ita ta san inda Sarauniya take, shine sai suka tafi da ita.
Wace ce ita Fulani ɗin?
Ke saurara, kamar yadda Boz ya bani ajiyar ‘yar kunama, haka shi Baji ya bani ajiyar ki, kamar yadda shi ma Boz ya ba da ajiyar ki a wajensa.
Sunana Fulani.
Ke saurara, sanin sunanki ba zai amfanar da ni komai ba. Me alaƙan da ke tsakaninki da Sarauniya?
Ƙawata ce.
Yanzu a ina za mu same ta?
Ba na ce ba, domin ban san inda take ba, sai dai idan ita ce ta neme ni.
Ke? Kar ki raina mana hankali mana. Da me dalilin da yasa kika ce za ki kai mu wajenta?
Maganar gaskiya shine, ita Sarauniya ba a taɓa sanin inda take. Sai dai idan ita ce ta buƙaci ganinka, dole za ta buƙace ka, kuma na tabbatar ni ma za ta neme ni.
Ke saurara, idan kika sake mana wasa da hankali, haka ke ma zan yi wasa da jininki. Kin gane ko? Banza mara mutunci, kalli idan ta fiki-fiki, bara kallo na.
Gimbiya, Gimbiya ki tashi kar ki tafi ki bar ni dan Allah. Wayyo Allah.
Ba Zinat, wani irin yayanki kuma yayanki fa yana gadon asibiti kwance. Jikinsa da sauƙi zai iya tashi, wa'annan fa sun riga sun mutu.
Assalamu alaikum. Allah, ku yi haƙuri da wannan koke-koken da kuke. Kuka ba shi ne mafita ba. Addu'a ita ce mafita. Wannan bayan Allah dai Allah ya riga ya karɓi ransu.
Yo Allah.
Saboda haka a yi musu addu'a Allah gafarta musu.
Amin.
Wannan kuma 'yan sanda ne daga sashen manyan laifuka na hedkwatar tsaro ta jihar nan.
Gaskiya ne.
Suka zo don yin bincike akan abin da ya faru a kan kisan waɗannan bayan Allah. DCO.
Sunana DCO Mubarak Usman Fodio. Da Allah ina neman amsoshi akan tambayoyin da zan muku, saboda shi ne zai taimaka mani na gano wa'inda suka yi abin nan mummunan ta'ada har na hukunta su daidai da laifin da suka aikata mu.
A gano su ‘yan labai.
Insha Allah.
Wannan baiwar Allah ita ce mahaifiyar Gimbiya. Wannan sunanta Zara. Ita ce yayar Mustapha wanda aka soka wuƙa wanda yake asibiti a yanzu.
Gaskiya ne. Na tare hannun Allah.
Wannan matata ce, mai ɗaki na ce. Wannan ‘yar fara-faren nan ita ce ƙanwar Mustapha. Wannan kuma ƙawarsa ce. Wannan sunanta Malama Ruƙayya, ita kuma ƙawar Gimbiya ce.
Na baiwa Allah.
To ka ji yadda suke. Kuma lokacin da abin ya faru duk suna wajen. Ba wanda zai baka labari sama da su.
Ni kaɗai ke ban wurin ranka ya daɗe.
Haba Atika, a gabana kike furta masa kalmomin soyayya tare da ziga shi.
To yanzu ya kake so na yi? So kake gano abin da ke tsakanina da kai?
Wa'annan kalmomin naki sun taimaka wajen fura wutar soyayya da ke tafarfasa a cikin zuciyarsa.
Ina son ka sani, na yi haka ne ba don komai ba sai don ceto soyayyarmu.
Ba kya tunanin yin hakan ya sa ya kamu da soyayyarki da gaske? Idan kuma son ki yi tasirin da ba zai iya rabuwa da ke ba fa?
Kar ka damu da wannan, ina da ƙudurin da zarar burinmu ya cika, to za a dakatar da wannan.
Ba zan iya jure zafin kishinki da ke yawo a jinin jikina ba.
Ka yi haƙuri, mun kusa zuwa madakatar, da zarar mun haɗu da sarauniya, to komai zai tafi mana daidai.
Atika, ina son ki sosai. Ba zan iya rabuwa da ke ba. Ba na son abin da zai sa wani ya yi yunƙurin raba ni da ke.
Kar ka damu, dare da rana, ruwa da iska, ba gudu ba ja da baya, ni taka ce, da kai na shirya rayuwa kuma da kai nake son na ƙare ta.
Kin yi alƙawari?
Insha Allah, na yi maka wannan alƙawarin babu abin da zai warwarar da shi.
Godiya nake.
Ba ni na haife ta ba, amma ni na raine ta tun tana jaririya.
Gimbiya ko sarauniya?
A sarauniya.
Ya aka yi Gimbiya ta zo gidanki?
Tare suka zo ita da mahaifiyarta bayan sarauniya ta bar gidan.
Me yasa sarauniya ta bar gidan?
Tana da wani zobe ne a hannunta, takan sarrafa shi, sana kuma yakan zamo abubuwan mamaki iri daban-daban.
Labari ta baki ko gani kika yi?
A'a, na ga abubuwan mamaki daban-daban abin da ya dangance ta.
Ranka ya daɗe, da hannuna na riƙe wannan zoben, kuma na yi abin mamaki da shi.
Kuma ba tatsuniya ba ne ba?
Ranka ya daɗe, da wannan zoben aka makantar da ni, kuma da shi aka warkar da ni ranka ya daɗe.
To su waye kake tunanin za su iya kashe ta kan wannan zoben?
Gaskiya mutanen nan suna da yawa ranka ya daɗe.
Su wane ne suka kashe Gimbiya ko wasu ne daban?
Gaskiya ranka ya daɗe ba zan iya sani ba, amma dai su ma neman zoben suka zo.
Na shiga garari da yanayi daban-daban akan sarauniya.
Me yasa suke farautar ta?
Wannan zoben suke nema, yanzu ma haka shi suka zo nema.
Kin taɓa ganin wani abun mamaki taɓa yi?
Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Na san sarauniya, na san gimbiya, kuma na san tasirin wannan zoben na sarauniya. Ni ma ba dan ina da ƙarar kwana a gaba ba da yanzu sun hallaka ni akan wannan zoben.
Waɗanda suka yi wannan ta'addancin ko kin taɓa ganin su?
Ban taɓa ganin su ba, kuma ba su ne na baya da suka fara bin mu ba.
Za ki iya kwatanta mana su?
Maza uku ne mace ɗaya, sai wani babba a cikinsu.
Abubakar, ka yi haƙuri, na barka a tsaye kana jira na. Yanzu ina West ɗin? Daman na kira shi ne zai karɓo min saƙo a asibiti. Ƙanuwan mai gidana kuma zai mai da ita gida.
A'a dakta, ba matsala, dama wallahi ni ma shine turo ni wurinki.
Lafiya dai ko?
Labari ne mai tsawo kuma gaskiya mara daɗi.
Subhanallahi. Ai shi West akwai shiga rigima. Na rasa yaushe ne zai daina abin da yake aikatawa.
Wannan karan ma ba rigima ce ya janyo ba, rigima dai ce ta janyo shi.
Faɗa min me ya faru?
Wata ya tsinta ya kai ta gidan da yake kwana, kuma har yanzu ta ƙi falfaɗowa. Shi ne kuma bai san yadda zai yi ba, ko ta mutu ko kuma suma ta yi.
Yanzu shi West ina shi ina tsintan wata ya kai ta gidan da yake kwana. Maimakon ya sanar da 'yan sanda, yanzu wa zai yadda ba shi ne ya kai ta gidan ya kashe ta ba, idan da gasken ta mutu.
Ai da yake ya san ta ne, kuma ya san ana neman ta, shi ya sanya ya kai ta gidansa domin ya bata kariya.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu shi me yake so in mai?
So yake ki taimaka mashi, ki tabbatar tana raye ko bata mutu ba.
To yanzu shi West ɗin ina yake?
West yanzu haka ya tafi garinsu, an kira shi kiran gaggawa.
Idan ta mutu ya za a yi da gawanta? Idan kuma tana raye ya za a yi da ita?
Shi ne ya ce in zo in sanar maki. Idan ta mutu sai a je a sanar da 'yan sanda, idan ko bata mutu ba sai a taimaka mata.
Yanzu idan ta mutu, kuna da hanyar da za ku fitar da kanku cewa ba ku kuka kashe ta ba?
Ba yayana suka zo kashewa ba, Gimbiya suka zo kashewa kai tsaye. Bayan suka kashe ta ne suke neman ina ne zoben sarauniya yake.
Waye kashe Gimbiya a cikinsu?
Macen cikinsu ce ta soka mata wuƙa har sau biyu. Shi kuma ɗayan ya caka ma yayana wuƙa. Ogansu kuma ya harbi Usaina da bindiga saboda yana zargin ya cire zoben sarauniya.
Me yasa ya yi tunanin ita ce ta ɓoye zoben?
Saboda ita ce ta fara zuwa akan gawar Gimbiya, ta rungume ta tana kuka. Lokacin da suka zo cirewa zobe ba su gani ba, sai suka ɗauka ita ce ta cire shi.
Waye za ki iya mana cikakken kwatance a cikinsu?
Dukkaninsu zan iya kwatanta maka su, domin ba zan taɓa manta da fuskansu ba.
Tana raye, amma ta yi dogon suma ne. Zuciyanta baya bugawa, amma ƙwaƙwalwanta na aiki. Za kuma ta iya kasancewa a haka har tsawon kwanaki.
Alhamdulillah, amma dai gaskiya na ji daɗi tunda bata mutu ba.
Shin wai abin tambayan, a ina West ya samo ta?
Wai a hanya ya tsince ta, shine ya ɗauko ta ya kawo ta nan don rigima.
Dama ya san ta, ba wai yau ya fara ganin ta ba. Ya sha bani labarinsu.
To,
Kawai abin da ba zan iya bambancewa nan wajen ba, shin sarauniya ce ko kuma gimbiya? Domin na taɓa ganin sarauniya kuma na taɓa ganin gimbiya.
Wai kana nufin 'yan biyu ne?
Ƙwarai kuwa, sarauniya da gimbiya ‘yan biyu ne, na san su da daɗewa. Sarauniya tana da wani su'umin zobe da take abubuwan ban mamaki da dama. Wannan ne ya sanya miyagun mutane suke bibiyar ta suna son su hallaka ta, don ganin sun kashe ta domin su ga sun ƙwace wannan zoben.
To ai ni kaina na san ta can da daɗewa. Ka gane? Amma kuma ban yi tunanin 'yan biyu ne ba sai yanzu da na ganta nan. Ina ganin ta na ji a jikina wannan 'yan biyu ne.
No wonder. Ni ma jikina ya bani. Ka san wani lokacin muna ganin juna muke ganewa.
To yanzu me zai hana ku taimaka ku yi amfani da baiwanku wajen tashinta daga halin da take ciki?
Ɗazu fa kika sa muka tashi Hassana, kuma yanzu sai ki sake saba mana wani aikin mu tashi wata kuma?
Kai Abubakar, mu je ka kai ni gida, babu wani taimakon da zan ƙara.
Don Allah ku taimaka mata, akwai amana tsakaninmu da ita.
A'a, kawai ku ƙyale ta ta farfaɗo da kanta.
Don Allah ku taimaka mata, kun ga ciwon 'yan biyu na 'yan biyu ne, don Allah.
Rayuwa, Hajiya, kin ga rayuwa.
Wallahi rayuwa kenan ba tabbas.
An ce sabo ake ma kuka ba mutuwa ba.
Allah ya sa mu dace da
Ana murna a tai ana koke-koke.
Haka rayuwa ta.
Allah ya sa mu dace. Allah dai ya ji kansu.
Allah ya kyautata namu ƙarshen.
Shi kuma Allah ya ba shi lafiya.
Amin ya Allah.
Allah ya saka masu. Allah ya tona asirin azzalumai.
Kin ga ki tashi ki samu ko ɗan abinci ki ci ki sha magani, kin ji ko?
Ni ba zan ci komai ba, a kai ni wajen yayan mu.
Kin ga, ki tashi ki je ki ci abinci, goben Allah ya kai mu da kaina zan raka ki gurin yayan naki.
To an taɓa ciwo ba cin abinci?
Ina kwa, ai sai a biyu babu.
Sannu, kin ji ko?
Yunwa ma ciwo ne, ita ma tana ƙara.
Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam.
Ina yinin ku?
Lahiya lau. Lahiya lau.
Ya haƙuri kuma.
An gode Allah.
Allah ya ji kansu.
Amin.
Ya mai jiki?
Yana asibiti.
Allah ya bashi lafiya.
Amin ya Allah.
Zina, ko za mu je gidanmu ki sha kunun gyaɗa?
Kin san kawai abin da ta fi so kenan, kunun gyaɗa.
Allah sarki, ai kwa shi muka idan ba mu daɗe da gama shi ba, da zafin shi.
To ya kamata ki tashi ku je ki sha.
Ki lallaɓa, kin ji ko? Sannu.
Sannu.
Da hankali. Dan kamata sannu.
Jikin ba ƙarfi. Ga mayafi.
Jikin ba ƙarfi ba.
Ba kalmanta ba. Sai ke riƙe ta.
Sannu dai kin ji.
Allah ya bada lafiya.
Anya ko wannan za ta farfaɗo?
Ni ma abin da nake tunani kenan.
Dan Allah ku ƙara gwada.
Kana gani fa tun ɗazu ake abu guda ɗaya, amma ko motsi ba ta yi ba.
Ita wannan ma 'yan biyun ta daban ce. Sadaukin ruhi ne da ita. Tun ɗazu mun kasa ratsa ta.
Ku yi haƙuri ku sake gwadawa. Idan bata tashi ba sai a haƙura.
Wani ko da wurin mai jikin
Na da yake ciwon hankali bai kwance. Ai da yake akwai maza can wurin shi.
Shi ne. Allah ya sa dai da sauƙi.
Amin ya Allah.
Ya haƙuri Hassana, ya haƙuri.
La ilaha illa anta subhanaka
inni kuntu minaz abin da za ki tananatawa kenan. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Waye kace mu
Ya haƙuri Hassana, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Gimbiya ma kin ga sun kashe ta.
Usaina, dama baki mutu ba? Dama ba kashe ki ba? Usaina, Usaina.
Hajiya, Hajiya, Hajiya Zara,
Me ke faruwa wai?
Hajiya,
Wannan wace irin masifa ce ake ciki? Sabida Allah ko da yaushe a dinga kasan mutane, a dinga kashe mutane kamar ana kisan kiyashi.
Wallahi, ai in faɗa maka abin yayi matuƙar muni. Mutane ba su ji ba su gani ba. Saboda son zuciya irin na ɗan adam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Har fa aka binne su jini na zuba a jikin.
Jini na zuba.
Wallahi nake faɗa maka.
Kwantar da hankalinka. Alfarma Annabi Muhammadu, duk masu sa hannu a cikin wannan kisa na bayan Allah da ake yi sai Allah ya tona asirinsu kuma sai an kama su.
Insha Allah.
Ai komewar ko yana da ƙarshe banda ikon Allah.
Insha Allah sai yayi ƙarshe. Wannan haka yake.
Saboda haka kwantar da hankalinka.
Insha Allah.
Alfarma Annabi za a kama su kuma komai zai zo ƙarshe.
Wannan haka yake.
Abin nan na ci man rai a dinga kashe mutane. A dinga kashe mutane.
Ai ba kai kaɗai ba.
Yadda dabba ma ta yi ka kwanci hankali ta yi ka mutu.
Wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ka ji ko? Ka ji matsalar ko?
Na ji.
To ciki wa zan yi.
Ai ni ma ai ba za ka banni ba.
Tsaya ka tsaya kai, ni bari in shiga ciki.
A'a.
Saboda ni na yi ka buƙata, tsaya.
Allah ka kamo mu ƙarshen wannan abu.
Wannan masiwa Hajiya.
Hajiya, abin ba daɗi. Sai dai a ce an gode wa Hajiya Zahra, haka rayuwar take da.
Allah ba su lafiya.
Amin ya Allah, na wata ga wata.
Wallahi. Inda Allah kama da ba sai dai
Allah ba mu ikon cinye ta.
Amin.
Amin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan wace irin tsawa ce nake ji haka? Hajiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, ya hayyu ya qayyum ya jil jalali wal ikram.
Allahumma ajirni fi masibati
Ya hayyu ya qayyum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna
Hasbana hasbi.
La hawla wala quwwata illa billah.
La ilaha illa anta
subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah, mun shiga uku.
Subhanallahi. Wannan ruhin gurgin biya ne fa.
Dan Allah Gimbiya, ki haƙuri ki koma makwancinki. Gimbiya, an kashe ki, an kashe mun Usaini hata. Gimbiya, an kashe ki, an kashe mun Usaini.
Ya hayyu ya qayyum.
Ina za ku? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina za ku? Ina za ku?
Gimbiya, ki koma makwanci.
Wayo Allah na!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ga 'yar uwarta nan ta taho.
Amma wannan motsin fa kamar na fatalwa ne.
Ina jin an kashe mata da uwarta ne.